Kifayata annabi ku nake so. Kula min can na gana da ku ba dan na kai hakan ba. Assalamu alaika kafil kifayata annabi ku nake so. Kula min can na gana da ku ba dan na kai hakan ba. Martaba da cikar aminci, ɗaukaka da yawan karamci, gun mafi kowa mutunci, wanda sansa ya zama latti ga duk mai imani da rabba. Sanka ne tsagwaro a raina, agajin dai annabina, na riga na baka kaina, shugaba kai ne nufina, ina ƙaunar ka ƙwarai murabba. San ganin ka nake ta bege, zuciyar tamkar ta tsage, kar a bar ni da zarge-zarge. Na yi ta faman waige-waige, ina ta ina kake ban sani ba. In ina tafiya a hanya, hankali na sai ya juya, wai ina kake ne nabina, yaushe ne ranar gamayya da nurin zati nake maraba. Shugaba ka fito na ganka, ɗa kai min agajinka, tausayi ba mai kamar ka, gungulawa ba ita ka kula ni da kanka nake ta duba. Beautiful mai kyau na ƙarshe, wanda ke ƙura duk hasashe, kafin sa ka fitushe. Ba a yi maka kwashe-kwashe, zubinka daban yake ɗan suwai ba. Babu mai feshi da haske, banda kai matuka ta aike. Kyanka ya wuce wanke-wanke, su bukatun kai ka ɗauke dukan kyawu ba a marage ba. Mai jamala mai kamala, mai tsayar da ganin ƙurulla, wantuka kai ne jumulla, inda ba kai babu Allah a gun wallahi ba zan rufe ba. Sahibul wajahil jamali, ɗaha mai kaddil asili, Mustapha Nurul Jamali, shugaban ma'aban wusuli magana ba dan zan iya ba. San ganin ka ya sani jazba, na riƙo guzurin mahabba, mai gida dama ka duba. Muna minna da ku na saba, ba zan taɓa canza abin nufi ba. Tun ina ciki ko nake so, ba abin da na san ina so, so nake muku mai sufar so. Ni a raina ba abin so da zan so in ba kai bane ba. Ni da alfarmar kaɗin nan, wadda kai wa mutum huɗun nan, jiya da kai yau ma tana nan. Gobe jibi da gata wannan ba zai zama shafaffen gini ba. Wani ciwo ne gare ni, wanda ka iya hallaka ni, zuciyar ko ta yi rauni. Mai gidan muka taimake ni, waninka ba zai iya maganin ba. Ciwukan rabuwa da ku ne ke taɓa ni a ko'ina ne, ɗa kai mai agaji ne, tausayin gaban rabo ne, aban na ganin ka ina ta tuba. Ina tuno da muhajiruna har da ansar sai na zauna, na ta kuka ɗan amana. Tun da dai amukan rabona ba zan iya samu in shige ba.
Na zo a abin hawanka wanda ke ɗaukar jikinka, ko kwata barmar zamanka, ko ruwa ko shimfiɗarka, ina ma da ya kaɗan muna ba. Sai na ce dukkan waɗannan ai kuna rabuwa hakan nan, na fi so na wuce dukan nan. Ni buƙata ta fi sannan zaman mu da kai kullum na zaɓa. Bar dai na matso gare ka, na zo a takalmin ƙafarka, in ta murna in ka taka. Sai na ce na tafka hauka, kana tuɓe su ba zan iya ba. Gara dai rigar jikinka, ko kwarawanin nai tabinka, ko ina kake zan raka ka, ko na zama sabe na hannunka ba zan sake baƙin ciki ba. Ina tuna za ka canza, duk da jikin shi bai da haja, zuciya kin zo da hujja. Gara dai a jikin siraja na samu guri ko ban shige ba. In zama farcen hannuwanka wanda ba su barin jikinka, ko kwa gashin kanka naka. Ɗagai mana arzikinka, rabuwa da kai ba zan iya ba. Da farce za a yanke, kana gashi za a aske, ni kwa ba na so a sake. Yadda cutar za ta warke mu zauna ba rabuwa muna ba. Gara na zo a jinin jikinka wanda ke bin jijiyarka, na ta ratsawa jikinka. In ta shan madadi gare ka, wani Allah ba zai iya ba. Ko na zo a ruwan idanun, ko na ɓuyan ko sanannun, annabi ko kuma bayyanannan, ko wanda da su kake ganin Allah ba sai na faɗi ba. Rabbi ga mai ambatan nan, Malam Hafiz ne hakan nan, wanda ka sa shi ya zamsilar nan, da shi da 'ya'yan ambatan nan muna tuba a gare ka Rabba. Kai ka kadarta hakan buwayi, a ambato yabo ake yi, ajizai ne ga mu bayi. A wanke mu da zuciyoyi, mu sadu da shi ba don halin ba. Gani dai alamun shuhudi, so nake maka babu kaidi, kai ka san dukkan